وعلى آله وصحابته الغر الميامين، وعلى كل من صار على منواله واقتفى آثاره بإحسان إلى يوم القرار والخلود والثبات والدين. أما بعد، فسلام الله عليكم ورحمة منه وبركاته جماعة المسلمين. Gaisuwa ta musamman zuwa ga shugabanninmu, inda kan shi shugaban taro da malaminmu a Dr. Hayatanko, Allah ya ƙara mai lafiya, da dukkanin 'yan uwa da ke halarci. Abin nan da suke cewa ku yi min afuwa in zauna a kan dokokin da aka tsara na tafiya, existing protocols. Yau rana ce ta 12 ga watan Ramadan, shekara ta 1446, bayan hijiran shugabanmu farin jaka da Annabi Muhammad daga Makka zuwa Madina. Annabinmu sallam da mawaƙi ke mai kirari yake cewa waye kai waye kamar ka, waye san asali ya naka, waye samu yabo irinka, tunda Allah ya yabe ka duk wanda ya ƙi kama yi gaba. Sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wato ni kullum fiye da shekaru 30 zance, idan muka zo wannan jawabi daga malamai a wannan makaranta mai albarka, ko ban yi ta ba, amma ina kallon kai na ɗanta ne ni. Ni ɗan KTC ne, Kano Teachers College. Ito amma ba wanda bai ji tambarin SAS ba a Nigeria, bal a Afirka ta Yamma, ja ka ce ma a duniya gaba ɗaya. Na tuna manyan malamanmu da suka raini irin wannan zama, kullum naka maimaita wannan in dama ta samu. Sheikh Naibi Suleiman Wali, Allah ji kansu, da Qadi Kule Idris, Sheikh Jazuli Nuhu, da sauran dukkanin malamai waɗanda ba zan iya kawo su a yanzu ba. Da yawa sun koma ga Allah. Allah, Allah ka haska kuma kwancinsu, ka ƙara jibintar bayansu, mu ma in tamu ta zo ka samu cika da imani. Mawdu'in mu kamar yadda kuka ji mai girma shugaban zama ya faɗa shine haƙoƙin Ƙur'ani 16. Yau ai wannan ba ka faɗa ba ne iyakansu ba kenan. Kawai an faɗa ne la hasran wala qasra. Amma al-huquq kathira. Ƙur'ani fa aka ce. Sura kawai ba an faɗa ba ne a matsayin wai iyakansu kenan. Amma da farko cikin wai in aka ce haƙƙin Ƙur'ani, wai me ake nufi? Menene mafhum na haƙƙin Ƙur'ani? Farko cikin menene haƙƙi? To kila lauyoyi, legal gladiators, za su fassara menene concept na ainihin haƙƙi. Amma ni in ka banni kuma ya kamata ka banni ɗin, sun ce da kai haƙƙi duk abin da za ka ɗora hannu a kan shi, kuma ɗorawa mai dalili, ka ce naka ne, wannan shi ne haƙƙi. Na ba ku ne gwari-gwari. Hulata zan iya ɗora hannu a kan ce tawa ce, kenan ina da haƙƙi in ce tawa ce ba taka ba ce. Ai kun fahimce ni. Wannan shi ne abin da za ka ce haƙƙi, wato a irin wannan tsokin. To shi Ƙur'ani mai girma ba za ka kalle shi ta wannan fuskar ba. In ka ce haƙƙin Ƙur'ani ibada ce fa gaba ɗaya mai zaman kanta. Mana gagarumin nauyi ne da Ƙur'anin ke son ka sauke, an gane ko, daga kanka, don wannan ya ƙulla maka alaƙa da wanda ya halicce ka kuma ya ce wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. A cikin sura mai lamba 51, Az-Zariyat, aya 56. Allah ya ce ban halicci aljan ba da mutum ba sai dan su bauta min. Wane ne min ɗin? Allahu Rabbul Alamin. To ina ka samu nan dokar Qur'ani? Shi yasa kundi ne da ya shallake, ya girmi, ya yi fintinkau a gaban duk wani kundi mai da'awar ilimi ko hazaƙa ko fahimta.
Da haka ne barin yi ɗan wani abin da suke kira tsallan baɗake ɗan ƙarami. Waɗanda ake gaya musu misali tsarin mulkin ƙasa sama yake da kowace doka, nan babban kuskure ne, katobara ne ma. Idan wace doka ta ci karo da wannan kundin, wannan dokar gwargwadon botsarewa shall be null and void. In baka mai da hankali ba sai zama kafirci gare ka, a'udhu billah. Domin abin da ake nufi wata doka har Qur'ani kenan. And if any other law, me kake nufi? Is inconsistent with this constitution. Me kake nufi? That any other law shall the extent of its inconsistency. Kaga wannan ba ƙaramin gwaranci ba ne da hauka. To amma ayan san me ake nufi, a shiga cikin harkar mana a musuluntar da shi a gyara kuskuren. Qur'ani kullum yana nan gagara ba ne, ba mai iya koyi da shi, ina nufin ba mai iya kwaikwayon shi, ballantana ya kamo shi. Wannan kenan a taƙaice. Wato, al-Imam al-Bukhari ya fidda wani hadisi. Kuma sai hadithin ke cewa wani Bayahudi ya ce da Sayyidina Umar, ya ce, ya sarkin musulmi Umar, muna ji kuna karanta wata aya a littafinku, inda mu ne Yahudawa aka saukar mana, latakhadna dhalika al-yawma ida, da wannan ranar da mun ɗauke ta idai. Ce wace ce kake nufi? Sai ce kukan ce al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islama dina. Sura ta 5 aya ta 3, Al-Ma'ida. Allah ta'ala ya ce yau na cika muku ni'imata, na kammala muku, kuma kyautata ta tabbata, na kuma zaɓar muku musulunci a matsayin addini. Ya ce a yawa inda mu aka saukar mana wannan, da wannan ranar ranar idi ce gare mu. Wannan sai malamai suka ce shi ke sanya Yahudu ke kullatar musulmi kan wannan ni'ima da suka rasa. Sai Umar ya ce, ab, yo ai kuwa na san ranar da aka saukar da ita wannan ayar, an saukan ma annabinmu ne har da ma wurin alaihi salatu wassalam. Ranar Arfa aka saukan mai yana tsaye, kuma ranar Juma'a. Ka ji fa? Ko kuma shi Ƙur'ani Allah ya ce ambato ne ga dukkanin mutane da aka sauka musu, musamman Larabawa. Allah na cewa laqad anzalna ilaykum kitaban fihi dhikrukum afala taqilun, a cikin sura mai lamba 21 aya ta 10. Mun saukar da littafi wanda fihi dhikrukum, ay fihi maqamukum wa rif'atukum ayyuhal arab. Mun sauka muku da littafin da mutuncinku na ƙunshi ciki, saboda baka karanta Qur'ani in ba da Arabiya ba. Kenan wannan ya tabbatar ma Laraba da an mutunta su da yaran su ne. Don ko mu aka saukar da Hausa sai mu ji a da yaran mu mun samu rifa kenan. Sannan kuma Allah ya sake cewa wa innahu la dhikrun laka wa liqaumik wa sawfa tus'alun. Sura mai lamba 43 kenan, Az-Zukhruf aya 44. Duk ya nuna maka me? Qur'ani ashe mutunta waɗanda musamman aka saukar da shi da yaran su ne. Shi yasa kake jin al-Imam Shatibi yake cewa a muqaddimarsa, ɗaliban karanta Shatibiya kun san waɗannan baitocin. Baitoci ne ya waƙe Qur'ani sama da baiti 1000, kuma daga Al-Bahr al-Muhit, duk ɗaliban Arut kun san wannan. Yace wa ba'du fa hablullahi fina kitabuhu fajahid bihi hibl al-ida mutahabbila wa akhliq bihi idh laysa yakhluqu jiddatan jadidan muwalihi ala al-jidd muqbila. Yace bayan duk abin da na gaya maka, to ga igiyar Allah nan dai a hannunmu, shine Qur'ani. Riƙe shi ka yi gwagwarmaya ka turmuza hancin shedan da shi. Eh wallah. Sai ce madalla da Qur'ani, maimaita karanta shi ba tsufa yake ba, Riga in ka mai ta sai da tsofi, banda Qur'ani. Shine wani ke cewa mu fa yanzu kuma muna raye ne a cikin jeji cike da kuraye da kuma zakoki, amma kuma akwai wato wani ɗaki mai cike da kariya inda za mu shiga mun tsira. Ya ce ta wannan tsakin huwal Qur'anul Karim, shine alhisnul hasin. Sai dai kash, ga magani ga ciwo, an kasa kaiwa ga maganin. Mawaƙi ke cewa wa min al'ajaibi wal ajaibu jammatun qurbu dawa'i wa ma ilayhi wusulu kal'isi fil bayda yaqtulu hazzama wal ma'u fawqa zuhuriha mahmul. Yace ina mamaki, ga magani an kasa ɗora hannu a kai, kamar raƙumi ne a dawa kishi zai kashe shi, ga kuma ruwa a tozon shi. What an irony. To bayan mun ji wannan haƙoƙin, barin faɗe su sardan sannan in bi su kuma in yi bayani. Haƙoƙi 16 kaɗai na faɗa, sun fi haka yawa, amma la'akari da zarfin zaman wa zarfin almakan. Ku ɗauke su, don ɗabi'ar mu yawanci a karatu sai ai karatu sarar sai dai kawai ka dinga kallo, babu rubutu. Kuma sun ce ma kutiba qarra wa ma hufiza farra. Imam Shafi'i na cewa al-ilmu saidun wal kitabatu qaiduhu qayyid suyudaka bil hibal al wafiqa famin al hamaqati an tasila ghazalatan wa tatrukaha bayna al khalaiq taliqa. Yace shi ilimi kamar kayan farauta ne, in ka farauto wato mazo ko barewa ko gada a dawa, ka zo ka bar abin da ka farauta a ƙofar gida sakaka, idan ta ɓace kar ka zage kowa sai kanka, inda za ka ɗaure ba. Ya ce to haka ilimi yake. Da haka suka ce ma kutiba qarra wa ma hafiza ish farra. To ga haƙoƙin, haƙƙi na farko sar ku ɗauke su a rubuce, in kuntum min al-katibin wal muqayyidin wa illa dhahaba anka al-ilmu. Ayna na farko imani da shi, na biyu koyon shi, na uku koyar da shi, na huɗu haddace shi. An gane ko? Sannan kuma haddan Qur'ani ɓangare biyu ne, zan yi bayani insha Allah ta'ala, amma yanzu dai ga su a na biyar, sauraron shi in ana karantawa da yin shuru, kada Allah na magana kana surutu, baka sauke haƙƙin ba. Za mu koma kan shi insha Allah. Nawa kenan na faɗa? Ku kawo su. Ɗaya, biyu, uku, huɗu. Kai, barakallahu fikum ya shabab. Ni a har kullum a karatu nakan so in san bokitin ƙarfe nake zuba ma ruwa ba kwando ba. Kuma na imani ko ba kwanduna ba ne, bokatai ne gidiga-gidiga ƙarfafa, ku zama reservoir of knowledge and learning. Na faɗi biyar ko? Na shida, wato cikin haƙoƙin ƙur'ani, na ambaci nawa ne yanzu? Yauwa. To haƙƙi na shida, tadabburu ma'anihi. Ka dinga tadabburi wai mai ƙur'ani ke cewa ne. Shida kenan. Na bakwai, wato karanta shi. Karanta shi kanshi wani haƙƙi ne a kanka. A to me amfanin ƙur'ani a cikin gafaka ba karatu? Ya zama kayan ado kawai? Ka karanta shi mana. Karanta shi. Inda yana da lokacin karanta jarida da journals. Tayyib, littafin Allah fa. Yo, amarya ba ta hau doki ba aza mata kaya zalunci ne. Ku binci Hausar da kyau. Na nawa kenan? Haƙƙinsa na takwas, karanta shi bisa tartili. Dan ya ce wa rattilil qur'ana tartila. Haƙƙi ne. Zo kana karanta Qur'ani sar har far alhamdulillahi rabbil alamin a wannan zamanin rabbil alamin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ga yara sun haddace Qur'ani kana shekaru 40 50 su ga tsiraicin ka, a'udhu billah.
Haƙƙinsa ne ka rattala shi. Sai na nawa? Koyon harshen Ƙur'ani haƙƙi ne a kanka. Wanne ne harshen shi? Al-lugha al-arabiyya, bintu Adnan. Koyo larabci dan ka nakalci Ƙur'ani awwalu ma yajibu ne a kanka. In dai bature zai ƙaƙaba mana English, mu yi ta yi muna limshe ido. To awwalu ma yajibu shine ka koyi harshen Qur'ani. Ba mun kore wani yare ba ne, amma wannan shine al'aula. Domin shi ke da alaƙa kai tsaye da mahaliccinka da ubangijinka. Wannan ina faɗe su ne kafin na koma kansu. Nawa na faɗa? Na 10, tawqiruhu wa tajnibuhu almahana bilha. Kimanta Qur'ani da nesantar da wulakantarwa gare shi. Zan yi bayanin me nake nufi. Sai na nawa? Na 11 na faɗa ko zan faɗa? Zan faɗa. Tahkimuhu inda tanazu'. A mai da Qur'ani alƙali idan ka ja na ja. To aje maganarka, aje duk mu koma zuwa ga mahaliccin mana. Ai shine adalci. Shi ma haƙƙi ne mai zaman kanshi. Nawa kenan? 11 ko? Na 12, idan Qur'ani yanke hukunci, intifa'ul haraji amama hukmillah. In ya Allah yanke hukunci, to kaka samu wani kunci, sallama kawai. Ka sallama. Don ma rabbuka bi dhallamin lil abid. Bai zalunce ka ba. Kotun duniya zaka ce Allah isa ba, ana da kotun Allah isa ba, ko ya kasa? To shi Allah baka faɗin wannan, dan shi yayi ka yafi kowa sanin kanka da kanka. Aina. To wannan ma haƙi ne mai zaman kanshi. Na 13, ko da kunci ya kuranye gabarin ƙoƙuwar zuci, akwai haƙi na 13 shine at-taslimul kamil wa yusallimu taslima. Mutum aya yanke hukunci ji shikenan, amma ya dinga yana kaikaya zuci shi. Sai na nawa? 13. Na 14, koyon tafsirin shi. Ga watan tafsirin Ramadan. Sanin me Allah yake nufi da wa fakihatan wa abba. An tambayi sayyidina Abubakar, ya ce wallahi bai sani ba. Abubakar Siddiq, baka san fassarar wa fakihatan abba? Yace ban sani ba. Zan yi bayani kan shi. To koyon sanin fassarar Qur'ani wajibi ne, saboda sanin fassarar zai taimaka maka ma haddace shi, ko shakka ba. Haƙƙin Qur'ani na nawa kenan kuma zan faɗa yanzu? Na 15, kiran halitta zuwa Qur'anin. An gane ko? Wa dhakir bil Qur'ani man yakhafu wa'id. Kenan da'awatul khalqi ila kitabillah min awkad al mu'akkadat wa awjab al mujibat aw al wajibat. Kirani zuwa ga littafin mahalicci na. Ba ruwana da wani kundi dan bai yi ni ba. Wanda yayi ni ya samar da ni a kamannin da nake, huwa alamu bi min ghairihi. Dan kira zuwa ga littafin shi. Kiran mutane zuwa Qur'ani na daga cikin mafiya girman haƙoƙi. Da muna wannan da duniya ta zauna lafiya, amma akwai ƙaranci wajen da'awa din. Allah ka gafarta mana inda muke da kusuri. Sai na nawa? Na 16, kamar yadda shi ja'aluhu fawqa jami'i dasatiril insaniyya al-bashariyya wal anzima yani alfaniya. Kamar yadda Qur'ani sama da kowace irin doka, kowane constitution, kowane irin act, kowane irin covenant na rayuwa, a je su gefe, Qur'ani yana sama da su. Waɗannan su ne haƙoƙin da na zaɓo su a taƙaice, ba iyakansu ba kenan. To bayan mun ji wannan, sai mu koma kansu ɗaya bayan ɗaya. Farko tukun, imani da shi. To ai muna da wannan insha Allah. Yau wake maganan waɗannan haƙoƙin idan ba yi imani da shi ba? Wake maganan a yi silin baka da DVC? Ko kuwa? Yau wake maganan baƙin mai da taya da flogi baka da ma mota tuku? Asbitil arsh thumma nqush. Saboda imani da Qur'ani Shine mafi muhimmantuwa sama da dukkanin ƙa'idodi. Yanzu ka ɗauki misali a cikin Bukhari da Muslim, ga hadithin Abu Hurairah. Annabi yana cewa alaihi salatu wassalam, man sama ramadana imanan wa ihtisaba, zuwa ƙarshen hadisi, ghufira lahu ma taqaddama. Duk wanda ya azumi yana mai imani. Ashe kenan inda kana da aboki wanda yake ba musulmi ba, ya ce bari in taya ka azumin jiya, kuke ji? Kawai don ya taya ka ne ya sha yunwa, ba ya imani ba ne. Shin yana da lada? Babu, saboda ya rasa wato muhimmin lamari, imani. Amma kai kana da lada, li'annaka mu'min, alhamdulillah. To da haka imani da Qur'ani, dan ya ce laysa albirra an tuwallu wujuhakum qibala al-mashriq wal maghrib walakin albirra man amana billahi wal yawmil akhir wal malaika wal kitab. Kuna shahid, al-kitab kitab Allah. Wannan ita ce aya 177 cikin Bakara kenan. Allah ya kore albir cikin komai, ya tsoke cikin abu guda 10, daga ciki alkitab. Alkitab in aka yi itlaqi kullul kutub as-samawiyya al-munazzala, kuma Qur'ani shine wa muhaiminan alayhi, shine gaba da su gaba ɗaya. Ina fata an gane ko? To imani da Qur'ani, mu mun yi imani tun daga bakin farko a Fatiha. Fatiha mai ayoyi guda 7, mai kalmomi ɗai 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 25, mai haruffa ɗai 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 123 zuwa da 9 a gun malaman ulumul Qur'an, wacce ake kira as-sab'ul mathani, wacce ake kira ash-shafiya, al-kafiya, ar-ruqya, as-salat, al-asas. Suyuti na cewa tana da suna 28. Mun yi imani cewa kowace leta Allah ne ya faɗa. Duk wanda kokonto ya gitta zuciyar shi, ya tuhumi imanin shi. Araftum? Saboda wannan imanin nan ga dalilin shi. Imani kuma yana da ainihin unguwa guda uku. Abin da ya tabbata a zuci, harshe ya furta, gaba ta aiwatar, imani ke. Ma waqara fil jinan wa nataqa bihi lisan wa tabbaqathu al-arkan. Wannan shine imani. Ya tabbata a zuci, kwaɗon harshe ya furta, gaba ta aiwatar. Nuna muku imanin da muke ne. Da haka mun yi imani Ƙur'ani daga Allah ne, kuma baya ƙarewa, kuma Ƙur'ani ba makhluki ba ne. Wannan duk ɓangaren haƙƙin Ƙur'ani ne. Duk wanda ya ce Ƙur'ani halittacce ne, ittifaƙin malamai kafiri ne. Ƙwarai kuwa. Akan wannan aka yi Imam Ahmad duka, akan yaƙi ce Ƙur'ani makhluki. Zamanin Ma'amun, Mu'tazila, irin su Ibn Abi Du'ad, ‘yan malam fada. Wasu sun rasu a lokacin. Muhammad ibn Nuh matashi, util, ya ƙi ce Ƙur'ani makhluki ne. Abdullahi ɗan gidan al-Imam Ahmad ibn Hanbal a cikin baitocin shi, wato alha'iyya, me yake cewa? Wa qul ghayru makhluqin kalamu malikina bidhalika dana al-atqiya wa afsahu. Haka ya faɗa. Ka faɗa ka ce ghayru makhluqin kalamu malikina bidhalika dana al-atqiya wa afsahu. Ga yama duniya Qur'ani ba makhluqi ba ne. Mai risala ya faɗa. Wa anna al-Qur'ana kalam Allah laysa bi makhluqin fayabid. Duk malamai sun karantar da mu a wannan gari mai albarka da sauran ƙasar Najeriya. A taƙaice, haƙƙi na farko kenan, imani da shi da abin da ke da alaƙa da imani. Na biyu, ta'allumuhu, sai ka koyo shi. Ƙur'ani yana binka, yana bina, yana binki, yana bunku, yana bin su bashi, sai an je an koyo shi. Inda zan je in karanta physics da chemistry, in je Lord Denning ya faɗa don na karanta law, Ko economics, David Ricardo, an gane ko? Ga su misali, The Wealth of Nation misali na Adam Smith, duk na karanta su misali. Dokoki na misali irin su psychology, Sigmund Freud, duk ka san su. Tayyib, kitab Allah, littafin Allah fa shine a haƙu da mu koye shi. Saboda haka haƙƙi na biyu shine me? Ta'allumuhu. Ka je ka koyo shi. Ka koyo shi gaban wa? Malami. A kul masu koyo Qur'ani daga intanet, la laysa ta'allumu internetiyan wala gogaliyan, ba Google bane. Ka je gun malami ƙafa da ƙafa ka koya. Malam na cewa koyon ilimi gun malami zai baka abu uku. Na farko, yu'tika al-adab wa yuqassiru laka al-masafa wa yusaddidu laka at-tariq. Zai koya maka ladabi, ka ji cewa kai ba kowa bane, ba magana girman kai. Li'annahu ya'lu wa la yu'la ish alai. Aina. Sannan na biyu, zai takaita maka dogon tafiya. Abinda baka gane ba, malami sai ya ga abinda ake nufi. Misali qalqala, me qalqala? Kai arabi haka karanta kana qalqala yuqalqilu qalqalatan. Malamin tajwid sai ga abinda ake qalqala. Kaga ya takaita maka dogon tafiya kuma zai gyara maka fahimta. Saboda haka ina kira ga masu koyon Qur'ani, ai zan iya, zan karanta transliteration. Suna zaluntar Qur'ani ko suna zaluntar kansu. Kuma ka sani Qur'ani baka don haƙƙi a kan shi. Muna magana haƙƙin Qur'ani, yau ina za mu ce haƙƙin mu akan Qur'ani? Mun haƙƙi muke da shi akan Qur'ani. Ai ya ƙara ba mu, ga karantar ya ƙare. So baka da wani claim akan Qur'ani. Shi yake da claim on you. Bari ba ku misali, shekaru kamar 10 ina zaune a office ina a Masjidin Sahaba a unguwar mu ta Kundila. Malam, sai na ji wani mutum yana karatun Ƙur'ani, yana jan ayar, ita ma tana jan shi. Kun san me yake cewa? Thumma la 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 thumma la tus'alunna yawma idhin ana na'im. La tus'alunna. Dan Allah daidai ne? Ku gyara. Thumma, okay, ba la bane. To kaga ne sai na ji wannan nace kai wane ne haka? Malam, da na fito sai na gan shi bawan Allah, Allah sarki. Ya riƙe Ƙur'ani amma rubutun boko ne, transliteration, babu larabci. To kuma da ya zo laɗin ILA ce ai. Kuma kila da sai amfani da ƙa'idodi IA ɗin ana sa mata abin da ke cewa drawal a sama misali, alamar manda kenan. Ko ka sa A guda biyu, ina ruwan bawan Allah, shi dinga lafta la, Allah na la, yana la. Rantsuwa fa Allah ke, thumma la tus'alunna yawma idhin 'anil na'im. Wallahi sai an tambaye ku dan a ranar shi ce ba za a tambaye ku ba. To kaga bai yi ta'allumi mai kyau ba. Ya yi laifi. Kun san abin da ya gami ya bani tausayi, ce wallahi malam ni kaji kaji ni Kanuri ne. Amma girman Lagos ban samu na karanta Qur'ani ba. Shi yasa na dawo gida na zo Kano. Na ce to ba sai ka je gun malami ba? Ai ba ka ɗauki abu transliteration kana karanta ba. Ya gyara bai gyara ba, Allahu a'lam. Allah ya fi mai ya fi mana gaba ɗaya. Saboda haka dan bana son na tsawaita saboda yanayin lokacin, ina so in kammala su gaba ɗaya 16 nan. Yani koyon Qur'ani. Kai ka koya, matarka ta koya, ƴaƴa ka koya. Inda Allah ya maka arziki ka samu hafiza, ina ga akwai alamar nasara ko? Ke ma kika samu hafizi, sai zama nurun ala. To Allah ya baku hafizai. Kuma idan aka samu ai aiki da shi. Na uku, ta'alimuhu. Bayan koyo Qur'ani to kuma koyar da shi. Wannan yana fassara hadisi ne na Abdullahi dan Abbas, la sayyidina Uthman kai afwan, a cikin Bukhari da Muslim. Khairukum man ta'allama al-Qur'an wa 'allama. Kenan abu biyu ne. Man ta'allam wa 'allamahu. Haƙoƙi ne guda biyu. Mafi alkhairin ku wanda ya koyo Qur'ani, koyowan shine ta'allum haƙƙi ne, Wa allamahu, ya karanta da shi, shi ma menene? Haƙƙi ne. Na huɗu, haddace shi. To menene haddace Qur'ani? Ya gaba ɗaya ya zauna a zuciyarka kawai. Kana karanta shi, ya'ani ba sai ka duba takarda ba. Misali shine abin da zaka ce hadda a fili. To amma hadda na ɗaukar ma'ana guda biyu. Wanda ya haddace shi, baƙaƙen ya haddace, amma ya ƙi aiki da dokokin, to ya dayya wannan hadda ɗin. Kuna fahimta kuwa? Saboda haka allazi hafiza al-huruf wa dayya al-ahkam laysa hafizan. Idan ka haddace amma yatasaalun, ka ɗabbaka ma'anonin, to ka fi kusa gun Ubangiji a matsayin da ya haddace sama da wanda kawai ya karanta har farsar bai san ma'anan ba, kuma kwata-kwata baya ma bin dokokin Qur'ani. Dalilin wannan kuwa, ata'muruna an-nasa bil birri wa tansawna anfusakum wa antum tatluna al-kitaba afala ta'qilun. Kwa dinga ainihin umurtan mutane da abu mai kyau, ku mance kanku, wai ba ku da hankali ne? Al-Baqara aya 44. Saboda a fahimci concept na haddan Qur'ani. Na'am, mu haddace harafin, dan ba ka tana zaka ja mutane sallah. Allah ka ba mu haddan Qur'ani mai ma'ana, ya zamanto Qur'ani ya zama jagora gare mu, ba ya ja mu zuwa ga halaka ba. A'udhu billah. Kun fahimci da kyau? Na biyar cikin haƙoƙin Qur'ani, shi ma muhimmi ne wannan haƙin. Al-istima' wal insatu inda qira'ati. Shiru ana karanta shi. Wa idza quri'a al-Qur'anu fastami'u ansitu, fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Suratu Al-A'raf aya mai tanda huɗu kenan. Idan ana karatun Qur'ani, Allah ce fastami'u, kaga bai ce fasma'u ba. Fastami'u. Li'anna al-istima', an gane ko, al-istima' ya fi ƙarfi sama da sama. Shi yasa ba a sifata Ubangiji da mustami'u, sai dai sami'u. Amma al-istima' kasa kunni, to Allah ne zai kasa ma kunni. Istami' aqwa fi ada'il ma'ani min isma. To sai Allah ce fastami'u lahu, in ana karatun ku kasa kunni, ku kuma yi shuru. Sai ce la'allakum, la'allakum, da fata za a ramshe ku. Ashe mutum zai iya barar da dama ta samun rama ana Qur'ani yana surutu. A cikin asar an ce Ibnu Umar idan ya ji ana karatun Qur'ani wani na magana sai ce ansi, Allahu ya takallam wa tatakallam ant, yi mana shiru, Allah na magana kana magana, wane ne kai? A cikin sura mai lamba 26, la afwan 46, aya ta 29, Allah ce da mu israfna ilayka nafaran min aljinni yastami'una alqur'ana falamma hadaru qalu ansitu falamma qudiya wallaw ila qaumihim mundirin. Lokacin da muka kaɗo kan wato jama'ar aljannu suna sauran Qur'ani, suna zuwa wurin suka ce ansitu. Okay, aljani ya ce ai shiru, kai mutum amma kake surutu. Shi yasa ina mamaki kaga mutum aka zo wani taro a sa Qur'ani ana ta hayaniya. Ba ku sauke haƙƙin Qur'ani ba. Allah ne ke magana a nan. Allah ya takallam, tatakallam ant. To amma akwai wata matsala ɗaya. Mutum zai iya zuwa kasuwa ya tadda mutane suna hada-hadar kasuwanci, sai kunna Qur'ani, kowa ya shiru. A'a, wannan ka zalunce su. Tattauna halal suke ba haram ba. Karka affa masu ka sa su yi laifi. Dan me zaka ce su yi shiru? Amma ka ji ana Qur'anin ka mutunta kan kai shiru ma. Ko mutum ya shiga mota zai yi tafiya da shi da matarsa a sa Qur'anin kawai, suna kuma zancen duniya. Allah ya ce ku yi shiru, ku saurara. Aljannu sun yi shiru. To yana ga kai kuma? Wasu na tambaya, to menene hukuncin in sa karatun Qur'ani lokacin da bacci nake ji har bacci ya ɗauke ni? To ai a lokacin a saurare kake aiko. Kana saurare ne. Bacci ya ɗauke ka, wani abu ne kuma da misali. Araftum? Wannan kin da haka kenan yin shuru wajibi ne, haƙƙi ne. Kenan duk wanda ake karatun Qur'ani yake ta surutu, ya sani yana babban laifi, bai sauke ma Qur'ani haƙƙin shi ba. Ka lura mana.
Akwai inda zaka je ba a san hayaniya, asibiti sace ba a horn, haka ne? Ka je ofishin 'yan sanda, kuma duk muna kiyayewa. Amma sai Qur'ani ne ana karantawa muna cacaca cacaca kamar a kokuturu. Haza wallahi la yanbaghi. Ya kamata mu waqqara littafin Allah, mu sauke mai haƙƙi shi. Shuru haƙƙi ne. Sai kuma haƙƙi na shida, tadabburi. Wai mai Qur'ani yake cewa a cikin suratu Dawud, suratu Sad, sura mai lamba 38, aya 29, ya ce kitabun anzalnahu ilayka mubarakun liyadabbaru ayatihi wa liyatadhakkara ulul albab. Littafi ne mai albarka da muka saukar da shi, liyad ay liyatadabbaru, dan su dinga lura. Afala ita Qur'an amala qulubina aqfaluha, a cikin suratu Muhammad. Tadabburi haƙƙi ne. Ka ɗauki misali, Allah ce afala yanzuruna ila al-ibli kayfa khuliqat wa ila as-sama'i kayfa rufi'at wa ila al-jibali kayfa nusibat wa ila al-ardi kayfa sutihat. To me ka fahimta? Kai tadabburi? Mutane ba sa kallon raƙumi aka yi shi. Sau nawa kake kallon raƙumi kamar tadabburin ba? Baka sauke haƙƙin Qur'ani a wurin ba. Allah ya ce ku duba mana. Yanzu misali cikin ku ban sani ba akwai wanda suka san rayuwar raƙumi. Raƙumi da ƙafar baya yake zuwa ko da ƙafar gaba? Ni na kasa ganewa. Allimoni. Ina masana raƙuma cikin ku? Na'am. Da ƙafar gaba ne ko ƙafar dama? Ko kun fahimci raƙumi yana da riko sosai? Jirgin Sahara. Ikon Allah. Je ka ƙasar Nijar, Agadez, tun daga Maraɗi ka tafi birnin Agadas ko Agadas, za ka sha mamaki. Sai yi tafiya shekaru, yani lokuta mai yawan gaske. Kuma yakan jure mai fari. Inda za ka ɗauki raƙumi ka kai shi misali Siberia, inda suke da bala'in sanyi, sai ya mutu a wurin. Inda za ka ɗauko reindeer, ita kuma a nan tafiyar da ƙasar Eskimo da wani yankin, sai ta mutu a nan. Subhanal khaliq. To Allah ce ku lura mana. To tadabburi kenan. A jama'a raƙumi gefe, ka ɗauki miro ka kalli kanka mana. Wa fil ardi ayatun lil muqfi anfusikum afala tubsirun. Cikin ƙasa akwai aya, a karan kan kuma akwai aya. To da yawa muna karatun Qur'ani kawai far sar har, ba ma tadabburi. Magabata suna tadabburi. An ce ɗayansu in ya karanta aya haddace baya ƙarawa, sai ya aiwatar da ma'anarta, ya tadabburinta. Allah gafarta mana. Shine dan Mas'ud ke cewa ku kuna zamanin da kuna da masu ƙarancin karanta Qur'ani, amma suna da fiqhun shi. Zamani zai zo a buɗe Qur'anin, mahaddata hululu, amma wake aiki da shi? Ƙarƙashin wannan tadabburinsa kenan. Sannan kuma haƙƙi na shida, karanta shi, shi kanshi karanta shi haƙƙi ne. Duk wanda baya karatun Qur'ani kash, kuma yana musulmi, musamman a Ramadan, ya kamata kowanne mu yanzu a ce ya gama sauka ya koma saɓi na biyu ne. Allah kuwa, I'm telling you, ya kamata a ce duk mun ƙare dauri na farko mun je na biyu. Akwai wanda ya ce da ni ce wala kar makalla matata a Ramadan tana saukan Qur'ani sau 4. Ce masha Allah, kenan a duk sati tana sauka kenan. Mun fara azumi ran Asabar 1 ga wata, yau gashi muna da 12 ta Bahaushe, an yi 10 ta marmari, an shiga ta wuya, sai kuma ta ɗaukin sallah ko? To mun sauke Ƙur'ani? A da yawa an sauke, sai an gaya maka? Alhamdulillah an sauke. To karanta shi wajibi ne. A cikin hadisin Abu Umama al-Bahili cikin Muslim, manzo Allah yana cewa iqra'ul Qur'ana fa innahu ya'ti yawm al-qiyamati shafi'an li ashabihi. Allahumma ij'alna min ashabihi.
Ku karanta Qur'ani, dan ranar kiyama wallahi zai zo yana mai ceto ga mazowan shi. Shi mai Qur'an Baqara. Kamar yaya? In tambaye ku, Baqara tana da izo nawa? Ni nakan yi tambaya a karatu. Innani ulqi wa.